Taskar Labarai. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji wani aiki na masu hankali amma a watan Ramadana. Yiko mahaifin wata amarya yanzu haka ya yi wa angonta kashedi da cewa a her ya sanya ‘yarsa shiga kicin domin girka masa abinci.
Babu shakka wajibi ne.
Tarkash. Daga bisani za ku ji yadda wasu ‘yan mata suka bayyana ra'ayoyinsu game da baiwa WhatsApp, TikTok da Facebook hutu a watan Ramadana.
Gaskiya ni ba zan iya dainawa ba.
Ni gaskiya ba zan iya ba.
Waɗannan amma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Sabuwar Kano ta dawo, ta daba babu mamaki.
Shugabar hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano, Dr. Binta Abubakar, a irin kulawa na sake tsarin fasalin ilimin manya gida-gida don ciyar da jihar Kano gaba bisa kudirin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Hukumar yaɗa ilimin manya ta jiha na sanar da cibiyoyin koyar da ilimin manya da cibiyoyin koyar da sana'o'i wanda ba na gwamnati ba na jihar Kano waɗanda suke da rijista da hukumar ilimin manya da sabunta rijistar tasu, waɗanda ko ba su da rijista da hukumar da su gaggauta zuwa yin rijistar. Hukumar za ta tsabtace cibiyoyin da tantance su da kuma ziyartar su a cikin loko da sako da ke faɗin jihar Kano dan ganin sun bi ka'idoji da dokoki. Dr. Binta Abubakar na jan hankali ku zama 'yan ƙasa na gari wajen ba da haɗin kai da goyon baya don ciyar da sana'o'in naku gaba yadda za ku yi kafaɗa da kafaɗa da sauran cibiyoyin koyar da ilimin manya da koyar da sana'o'i ya zama na zamani. Wannan babbar garaɓasa ce ga wanda ba su da rijista da hukumar ilimin manyan da su gaggauta domin samun rijistar tasu, waɗanda kuma ba su sabunta rijistar ba da su hanzarta domin sabunta rijistar tasu. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan saƙo ne daga hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano bisa jagorancin Dr. Binta Abubakar.
Ta Kwankwasiyya ce daraja ba ta zama da mai raki, mai kamar zuwa Abba, gwamnan Kano uban aiki.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa. Yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
To madalla. Masararo kamar kullum bara ya ma yaya labulan shirin da rahoton mu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau za ku ji wani aiki na masu hankali amma fa a watan Ramadana. Malam Ɗayyab, ya lamarin yake?
Wannan aikin shine sulhuntawa da ɗan uwanka da ba kwa yin magana tsakaninku, domin ya san maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta tashi, kuma shine ya ce duk Litinin da Alhamis ana gafarta zunuban jama'a, amma fa banda wanda ba sa magana da ɗan uwansa suke zaman gaba. To kaga kuwa da a ce Ramadana ya zo an yi rabon gafara babu mutum a ciki, gara idan yana da hankali ya je su sulhunta da ɗan uwansa da suke zaman gaba ba sa yin magana. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku addu'ar da mala'ika Jibrilu yake yi wa mai sakaci a watan Ramadan. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taka mambari zai hau, ya taka matattakala ta farko, sai mala'ika Jibril ya ce, Allah ka nesanta rahama ga wanda Ramadana ya zo bai aikin da za a yi masa gafara ba. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ce ne amin, kuma ya ce amin. Wannan hadisi kaɗai ya isa mai hankali idan wata Ramadana ya kama ya zage dantse wajen ayyukan neman yardar Allah domin ya kare kansa daga waccar addu'a, domin babu mai hankalin da zai ɗauka addu'ar mala'ika Jibrilu wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata amin ba za ta hau kansa ba idan ya kuskura ya yi sakaci a watan Ramadan. Allah ka ba mu ikon zage dantse domin rahamar da take cikin Ramadan gagaruma ce. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To sannu malam, Allah dai ya ba da lada. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma, masu sauraro, duba da cewa yanzu dai muna dab da shiga watan azumin Ramadanan, yasa dai muka ji ta bakin masu mu'amala da wayoyin hannu. Shin ko za su iya ajiye wayoyin nasu ba tare da sun bibiyi shafukan sada zumunta ba, irin su WhatsApp, Facebook da kuma TikTok, har ma da Instagram? To domin jin yadda wakiliyar tamu Fatima Ibrahim Gyaɗe-gyaɗe ta zanta da wasu daga cikin al'umma masu amfani da waɗancan manhajoji, ga rahoton da ta haɗa mana.
Kayi kiba ka ji ɗan adam ya ce maka ya na ga kai kiba.
Kaɗai sai hukuncin da zai miki, amma ba mutum ba.
Ga rugugi.
A rada ta da gizo gini bai zama ba. Wallahi na yi dace na zan abin kwatance san bani ba.
Wannan wani sauti ne daga sautukan manhaja irin su TikTok, WhatsApp, Facebook, Instagram da Twitter, wanda kafin zuwan azumi da wahala matashi ko matashiya ta iya minti 20 ba tare da shiga ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji ba. Sai dai kuma da yake muna gab da shiga wata mai alfarma, Taska ta yi la'akari da ganin shakuwar da ke tsakanin al'umma da wayar salula, musamman matasanmu, ya sa muka ji ta bakinsu ko za su iya haƙuri da bibiyar shafukan sada zumuntar don samun falalar da ke cikin wata na azumi. Ga dai ra'ayoyin wasu daga cikin al'umma masu mu'amala da wayar ta salula.
Ki fa gaskiya wannan magana bata taso ba. Ki tambaye ni dalili. Lokacin ibada daban, lokacin karatu daban, shi ma lokacin danna waya daban. Don haka gaskiya ni ba zan iya dainawa ba.
Gaskiya dai ni ba zan iya daina WhatsApp ba, sabida ana yin zumunci sosai a WhatsApp. Wani ma baka da damar ganin shi ko jinsa, dole sai ta WhatsApp ɗin. Kin ga ta nan zaka miƙa saƙon barka da shan ruwanka da wasu abubuwa naka.
Yayin da waɗannan mata ke cewa batun a ce su ajiye waya da azumi bai taso ba, su kuwa wasu maza da na ji ta bakinsu cewa suka yi su fa da wayar ta salula suke gudanar da harkokin neman abin kaiwa bakin salati, musamman manhajar WhatsApp.
Ni gaskiya ba zan iya ba.
To me dalilin?
A da ita nake neman abinci, nake ɗan ɗora kayan sana'ata a kai a gani a nema.
Bisa hakikanin gaskiya ina yin WhatsApp, dalili saboda ni sana'ar hannu nake yi. Wani abun ana turo min a ce in duba, sannan wani abun ni ma ina turawa in ce ga irinsa.
To watan azumi dai wata ne da ya kamata a duƙufa don neman gafarar Allah da yardarsa, maimakon yawaita shiga shafukan sada zumunta na zamani. A shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu za ku ji mu ta bakin malamai akan irin abubuwan da ya kamata mai azumi ya dinga yi don neman samun rahamar Allah. Ya Allah ya sa mu shiga azumi a cikin sa'a mu kuma yi ibada karɓaɓɓiya. Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi a Taskar Labarai.
To an gaida Fatimatu. Kafin mu je ga rahoton mahaifin da ya gargaɗa ango kada ya sake ya sa ‘yarsa girka masa abinci, bari mu leƙa kotu gidan bankashi. Daga can kotun majistare da ke zamanta a jihar Ogun, wani matashi ne aka ce ya fuskanci fushin kuliya banta sabo bayan da kotun ta same shi hannu dumu-dumu da laifin sace wata dakwalwar kaza. Tarkash, wakilinmu na kotu da 'yan sandan, Abubakar Abdulkadir Uran na tafa da ci gaban yadda al'amarin ya faru.
Tun da farko dai matashin mai suna Adebanjo Segun, mai shekara 21 a duniya, mazaunin unguwar Agowe a jihar ta Ogun, ya gurfana gaban mai shari'a Majistire OF Adeduntan ne bisa zarginsa da laifin sace dakwalwar kazar, laifin da ya saba da sashe na 430 na kundin manyan laifukan jihar ta Ogun da aka gyara a shekara ta 2006. Bangaren da ke gabatar da ƙara gaban kotun sun bayyana wa kotun cewa wanda ake zargin ne ya lallaba ya gwada tsawon hannunsa akan dakwalwar kazar ta makwabta ta hanyar sibare ta tun a ranar 19 ga watan nan da muke ciki, inda kuma bayan 'yan sanda sun zurfafa bincike suka gano cewa matashin ya saba sace 'yan kajin makwabta haka siddan, domin ko a ranar 20 ga watan Disambar shekara ta 2004 ma sai da wata dakwalwar kazar ta makwabta ta ɓatan dabo, inda kuma bayan gyaɗa ta sha matsa matashin ya tabbatar da cewa tabbas shi ya sace kazar. Bayan kuma da kotun ta sami matashin dumu-dumu da laifin ne, sai mai shari'a Majistar OF Adeduntan ta same shi da laifin na sata, kana kuma ta yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 6 ba tare da zaɓin biyan tara ba, domin zama izina da ma irin abin nan da akan ce ɓoye kayanka ga hanakiyo ya zo. Abubakar Abdulkadir Uran a Taskar Labarai.
To an gaida na Uran. Can daga jihar Kaduna garin gwamna kuwa, rahotanni ne ke bayyana yadda wasu masu garkuwa da mutane suka sanya sharaɗin a biya su kuɗi har miliyan 50 domin dai sakin wasu mutane da suka kama, ciki kuwa har da wata mata mai jego. Allahu Akbar. Wakilar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa na tafa da ci gaban labarin.
Jihar ta Kaduna dai na ɗaya daga cikin jihohin arewacin ƙasar nan da ke fama da matsalolin masu garkuwa da mutane, lamarin da ke sanya wasu daga cikin al'umma barci da ido ɗaya, inda rahotanni can daga ƙauyen Janjala da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar ta Kaduna ke bayyana yadda masu garkuwa suka yi dirar mikiya, ake kuma zargin sun yi awon gaba da mutane 37, ciki har da wata mata mai ɗanyen jego. Lamarin da ya haifar da ruɗani a tsakanin al'umma, la'akari da irin mazajen kuɗaɗen da suka buƙata gabanin sakinsu. Hakan ce kuma ta sa Taska ta ji ta bakin wasu daga cikin al'umma yadda suka ji wannan labari.
Labari ne wanda mara daɗin ji gaskiya. Idan mutum ya tsinci wani ma zai iya samun matsala, saboda lokacin da aka zo aka same shi da aka faɗa masa wannan labari, maybe ko yana kan abin hawa a yi masa waya a ce an yi garkuwa da matarka da ɗanka, zai iya samun accident ma shi ma ƙarshe ya rasa lafiyarsa ko ya rasa rayuwarsa.
Eh, gaskiya babu daɗi, ga abin da ciwo, abin a tosiya ne, kuma ga jariri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai tashin hankali ma daga ban ma san ta ina zan fara ba.
Wa a jihar Katsina a makonnin da suka gabata, an ji yadda rahotanni suka bayyana yadda wata mai jego ta tsallake rijiya da baya yayin da aka kama ta aka tafi da ita, bayan kuma an yi nisa ta tuna da jaririnta a gida, inda masu garkuwar suka sake ta da nufin ta koma gida ta baiwa jaririnta kulawa. Fatan Taska dai Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu ya kuma kare haulan musulmi. Amin. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To a gaida Aminatu, Allah kuma ya ci gaba da wanzar mana da zaman lafiya a wannan ƙasa. Daga wannan kuma, masu raro, abin al'ajabi dai aka ce har kullum baya ƙarewa. Yanzu haka ɗin dai, wani mahaifi ne aka ce ya gargaɗi ‘yarsa ta cikinsa da kada fata kuskura ta zamo uwar tuwo-tuwo a gidan mijinta. Ma'ana dai kada ta sake ta dinga shiga kicin domin dafa masa abinci ana tsaka da shagalin bikin ‘yar tasa. Domin jin kowace irin shalelan ‘ya ce wannan, ga wakiliyar Taska Khadija Usman Sheka.
Wannan mahaifin amarya dai ya sha caccaka da surutu a shafukan sada zumunta sakamakon wannan ɓarin zance da ya yi ana tsaka da bikin 'yarsa a kuma gaban angonta, wanda ya nuna angon da hannunsa ya ce, "To ka sani fa 'yata fa ba baiwa bace ba, kada ka je kana tunƙaho kai sarki ne a gidanka ka dinga bautar min da 'yata, domin nima ba haka nake wa gyatumarta ba." Ka ji fa zancen masu hankali.
Ya kuma ƙara da cewa idan kana da buƙatar abinci, ka nemo 'yar aiki ko kuma ka dinga ziyarar restaurant ko dai ka dafa da kanka, ku taru ku ci kai da ita. Wannan labarin uban amarya 'yar gwal dai ya yamutsa hazo, har ma kuma wasu bayin Allah suka bayyana ra'ayoyinsu.
Shi aure ibada, tunda shi uba ya gama tasa biyayyar, ya kamata ya bar ango.
Ce wai ya ba za ta je gidan miji ba za ta yi girki ba, rashin tarbiyya ne. In ba ta auri miji mai kuɗi zai iya mata ta ba, ya za a yi girkin?
Gaskiya a ra'ayina wannan kamar ba ra'ayi ne mai kyau ba na mahaifi ya ce wa da yarsa in ta je gidan miji kar ta wa mijin biyayya.
Dama kuma tuni shehin malamin nan ya taɓa wata magana mai kama da irin wannan.
Yin girki ga matar aure shin wajibi ne? Babu shakka wajibi ne. Wajibi ne matar aure ta yi girki wa mijinta da 'ya'yanta da mutanen gida duka. Wajibi ne. Wanda duk ya ce ba wajibi ba, babu shakka ya yi kuskure. Ka duba Adabuz Zifaf, za ka ga ƙarin bayani.
Haka fa duniya kenan. Khadija Usman Sheka a Taskar Labarai.
Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Hukumar makarantar Aminu Kano College of Education, AKO, kwalejin al'umma, na ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala game da nasarar da ta ƙara samu na sakamakon tantancewar da babbar jami'ar tarayya wato Federal University Dutsin Ma ta sake gudanarwa domin neman sahalewarta don fara karatun Postgraduate Diploma in Education wato PGDE. A don haka, ina masu HND ko degree ko master degree ko daktoci waɗanda ke son zama shehunan malamai a jami'a ko polytechnic, kai har da malaman secondary da primary. Ku taho ga PGDE wanda za a gudanar a tsarin part-time da full-time a salo irin na English medium da kuma Arabic medium domin amfanin dubban al'ummar mu. Kamar yadda aka samu, za mu ci gaba da gudanar da wannan karatu a cikin kyautatawa da mutuntawa domin samun ingantaccen ilimi tare da samun certificate a kan lokaci da zarar an cika sharuɗan kammala karatu. Farin cikin makarantar Aminu Kano College of Education, AKO, a samu ingantaccen ilimi a kan farashi mai sauƙi domin gina al'ummar jihar Kano har da ƙasa baki ɗaya. Domin neman admission sai ku hanzarta zuwa harabar makarantar da ke main campus wato bayan gidan man Total da ke Kings Garden, Airport Road a Kano, ko City Campus da ke gidan kankara, sabon titin Mandawari, Kano. Za a iya kira mu a lambobi kamar haka: 08131035515 ko 08166430021 ko kuma 08133393733 da kuma 08103755346.
To anan ma dai kuma kwamitin karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na Sheikh Professor Abdullahi Sale Pakistan shine da yake farin cikin gayyatar 'yan uwa da al'ummar musulmi zuwa wajen buɗe karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda Sheikh Professor Abdullahi Sale Pakistan ɗin ya saba gabatarwa bisa wakilcin Sheikh Yakubu Musa Yakubu Sautu Sunna, wanda aka ce za a yi ranar Juma'a 28 ga wannan wata da muke ciki a masallacin Juma'a na Sheikh Jafar Muhammad Adam, Tudun Murtala, ƙaramar hukumar Nasarawa, da misalin ƙarfe 4:30 na yamma. Haka zalika kuma za kuma a dinga gabatar da karatun dare a masallacin marigayi Alhaji Sani Wada kusa da Gwagwarwa Police Station da misalin ƙarfe 9 na dare. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. To wannan kenan. Masu sauraro, da alama dai farashin kayan kamshi dangin su citta, kanumfari da tafarnuwa. An ce da yanzu haka su kam tsayin su fa har yanzu a miƙe yake samɓel duba da zabgewar farashin kayan abinci, amma shi dai kam an ce sai gaba gaba yake yi. Domin jin musabbabin hakan ga wakiliyar Taska Amina Ahmad Makoda da ci gaban rahoton.
Daga cikin zagayen kuturun Kanawa da Taska ta yi kasuwar Sabon Gari, mun tarar da farashin kayan ƙamshi sai koɗa tsada yake, bayan da farashin kayan abinci ke faɗuwa ƙasa a wasu kasuwannin jihar Kano. Taska ta tattauna da wani mai saida tafarnuwa da citta, wanda ya ce tabbas kayan ƙamshi suna tafka tsada.
Kwanon citta 28,000. Shi kwanansa 30,000.
To kafin tahowa azumin fa shi yana kai?
A ai shi samuwa ma ya ɗan yi sauƙi ne a hakan ma. Baya ƙara.
To tafarnuwa ita tana kai nawa?
Ɗaya tafarnuwa 20,000 kwananta.
Haka na kuma Taska ta tattauna da wasu iyaye masu amfani da kayan ƙamshi, musamman a wannan wata na Ramadana.
Suke ɗan ƙanshi ai su ne miya.
Idan babu su kuma yanzu ai babu miya. Dan Allah dai muna roƙon 'yan kasuwa su taimaka su sauko mana da wa'innan kayayyaki.
To da fatan dai za mu ƙara addu'a su ma suka numfari da yardar Allah farashin nasu ya sauko a samu sauƙi. Amina Ahmad Makoɗa, Taskar Labarai.
To amin Aminatu. Hausawa dai suka ce kere na ganin ka mai jar koma a daidai lokacin da matasa 'yan sungume da 'yan yankan aljihu ke wasa wuƙaƙensu ganin yanayin cunkoso da turmutsutsun baƙi 'yan siyan kayan sallah a kasuwanninmu da ke Kanon Dabo. Yanzu haka dai jami'an tsaro na kasuwar Sabon Gari sun ce kul in fa sun shirya to su ma fa a shirye suke. Kamar da yadda wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman ya haɗa mana rahoto akan yanayin tsaron kasuwannin.
A ƙoƙarinsu na ganin an ci kasuwa ƙalau tsakanin mai saye da mai sayarwa, shugaban jami'an tsaro na kasuwar Sabon Gari, Malam Hayatu Ismail Durumin Iya, ya ce sun tanadi jami'an da za su sanya idanu game da yaran nan masu riban mutum da dukiyarsa haka siddan.
Security mu suna aiki daidai gwargwado, sannan kuma akwai kwamiti da mai girma MD ya samar a cikin wannan kasuwa suke zazzagawa don tantance ɓata gari wayanda za ka samu ba siyayya za su yi ba, burinsu a ɗaura musu dako su gudu da kayan jama'a. Security suna tantancewa, suna kora irin wayannan mutanen. Sannan sai kuma wayanda idan an ajiye su kuma burinsu kawai su sunguma su yi gaba da shi. Wannan su ma security da kuma kwamitin nan suna iya ƙoƙarin su.
Daga nan kuma Taska ta ji ta bakin ciyaman na Amata, wanda ya ce su ma in yaran suna da laifi, haka masu kasa kaya akan titi suna da nasu laifin.
Yan sungume da suke yi kasuwa suna ɗaukan kayan mutane, amma wannan sunguman nasu da suke siyowa kasuwa suna wannan al'amari ba sa samun dama sai an kai ga ana karkasa kaya akan hanya. Saboda haka muna kira ga 'yan uwanmu 'yan kasuwa masu saye da sayarwa, duk Allah a dubi Allah a daure a riƙa sakin hanya, ana bar hanya yanda masu saye da sayarwa da sauransu da masu shigowa da kayayyakinsu da Allah su samu damar shigowa a sauke inda ya kamata a ɗauke kuma a shiga da shi cikin rumfa.
Fatan dai Taska a nan shine baƙi kullum su dinga samun aminci daga kasuwannin da suke zuwa sayayya. Abdulhamid Ma'az Suleiman a Taskar Labarai.
To an gaida Abdulhamidu. To a nan kuma wata dattijuwa ce mai sana'ar sai da gurasa mai suna Amarya Mai Gurasa ta ce ita dai kam sun faga canji akan farashin buhun fulawa, har ma kuma su ma sun fara sassautawa. Wakilin Taska Naja'at Idris Sabon Sara ta haɗa mana rahoto.
Hajiya Amarya Mai Gurasa, ɗaya daga cikin mata masu sana'ar gurasa a unguwar Sabon Sara Tudun Male, ta ce fulawa ta sauko, su ma kuma sun rage farashin gurasar tasu.
A yanzu shekara ta 25 da fara gurasa. Tun fulawa tana 1,700 fara gurasa. Tun daga sana'a ka fara kuma har yanzu gashi ana na ana ta gwagwarmaya. Rayuwa tana ta sama tana ƙasa, tana sama tana ƙasa. Har yanzu dai muna nan muna yi a haka.
Taska ta kuma tattauna da wasu masu siyan gurasar.
Wasu suna kira da Aminu Babba, wasu kuma suna ce min da ci gurasa.
Saboda cin gurasa ka kenan.
Eh, ni ma abocin gurasa ne. Na ina iya cin ta da safe da rana da daddare in dai da ita lafiya lau.
Karama ta dama a gidanmu ma na ta suna ga ana cin gurasa, nan da ita muke karin kumallo, a siyo gurasa a dafa ruwan shayi.
Gurasa nawa ce take ishe ku in kun siya a da?
Ni dai da hankalina da 'ya'yana da na haifa muna siyan ta ₦10, muka tafi siyan ta 100. To har idan mun sai ta 200 lokacin da ta da ₦10 10 kenan, tunda da silai silai ce. Da ta da ₦10 10 kuma idan muka sai ta 200 har sai ta kwana banda wacce za mu bayar.
To Allah ya ƙara sauko da farashin kayayyakin abinci a Najeriya. Naja'atu Idris Sabon Sara, Taskar Labarai.
Sannu ya Sabon Sara, a yau kuma a fagen nan namu na in ka sani ga ya mini samfurin tutse za ku ji yadda wakiliyar tamu Zainab Kamal Ibrahim ta zaga da tambayar ko kun san sunan sarkin musulmi na wannan ƙasa tamu Najeriya? Ga dai Zainab.
Mai sauraro, a cikin fagen nan namu na In Ka Sani Gaya Min da ya saba kewayawa cikin gari tare da tambayoyi samfurin tutsi da nufin amsa daidai ko akasin haka. A wannan makon dai mun yi tambayar ko kun san yaya sunan sarkin musulmi na Najeriya a yanzu?
In kin sani faɗa min, ya sunan sarkin musulmi na Najeriya?
Sulaiman Abubakar.
In kin sani faɗa min, ya sunan sarkin musulmi na Najeriya?
Suleiman Abubakar.
In kin sani faɗa mini, ya sunan sarkin musulmi na Najeriya na yanzu?
Sa'ad Abubakar na uku.
In ka sani faɗa min, ya sunan sarkin musulmi na Najeriya?
Sunansa Sultan Sa'ad Abubakar na uku.
Sarkin Musulmi a halin yanzu shine Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, wanda shine na 20 a jerin sarakunan musulmi na daular Usmaniyya, wanda an naɗa shi a shekarar 2006 bayan rasuwar yayansa Muhammad Maccido, wanda ya yi sarautar sarkin musulmi daga shekarar 1996 zuwa shekarar 2006. Ku biyo mu wani makon idan Allah ya kai mu don jin mu da wata tambayar samfurin tutsi. Zainab Kamal Ibrahim a Taskar Labarai.
To sannu Zainab, to duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan makab da kuka ji muryoyinsu, Abubakar Balarabe, Lurwani Ismail Garu, su ne jami'an da suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Husain Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, na barku lafiya.